Na ga wani bidiyo wanda ya tada min hankali. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile ƙafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano nan, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa a tsaki da tsaki.